Wassalamu ala rasulillah wa ala sahabati jami'i man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan ka yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan safiya mai albarka, safiya ta ranar Talata, 4 ga watan Safar, shekara ta 1447 bayan jiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Darasi bayan hijira Annabi sallama, wanda ya zo daidai da na'am, wanda ya zo daidai da 29 ga watan 7 shekara ta 2025 miladiya. Za mu dora da karatunmu na Kasabu Sukar ko Kasabu Sukar fi Nazmi Nukhbatul Fikr, darasi na shida, baiti na 67. Muna magana akan na biyar ne ko? To, anwa'ul khabar al-mardud bi sababi at-ta'n fi rawi. Malam ya ce: aw kana ibdalan bila murajjahi fasammihi muttariban wa tarihi, aw kana bitaghyir lil hurufi ma'a baqa siyaqihi al-ma'ruf. Aw kana ibdalan, daga cikin dalilan, ko ya kasance musanya aka yi, canjawa, an canja hadisin. Wannan ya zo ya ce kaza, wannan ya ce Laraba da Alhamis, wannan ya ce Litinin da Talata, kuma dole dai ɗaya ne a ciki. Ko kuma wani sa'in ya ce Litinin da Talata, a wata riwaya kuma sai aka ji ya gaya wani ko mai Laraba da Alhamis, ibdal kenan. Kuma bila murajjahi, babu wanda za a iya rinjayawa. Inda da wanda za a rinjayar, a'a, wanda ya kawo ya ce Talata, Litinin da Talata ne, da'ifi ne, kaga shi kenan. Wanda ya kawo Laraba da Alhamis sahihi ne ko sika ne, sai mu ɗauki nasa. To kansu ɗaya ko a ƙarfi ko a rauni. Ya ce to wannan irin hadisi sunansa fasammi mutariban, ka kira shi da hadisi mai mutarib, hadisi mai rawa kenan, wanda shi kuma yush'iru bi adami al-hibs ko bi adami dabt ko bi adami quwwati dabt, ba ƙarfin hadda. Waɗarihi, kai jifa da shi. Waɗarihi ay warmi bihi li kathrati dirabihi wa adami istiqamatihi wa istiqrarihi. Haka ne bai tabbata ya ki tsayuwa, bima yush'iru min adami hibzir rawi wa adami quwwati dabti. Aw kana bitaghayyir lil hurufi, ko kuma a'a, ya kasance ibdalin ta hanyar mai jirkita harafai ne. Wannan ya ce gabash bi gabashin, wannan ya ce bi galasin, ma baqa siyaqi il ma'rufi, tare da mai wanzuwar siyaqi, shine korowar zance, shine siyaq al ma'rufi. Hadisin yana nan lafiya kalau, kurin inda aka samu matsala shine mai ɓangaren harafan. To fasammihi al musahhaf al muharrafa hadha wa harrim minhu mutasarrufa bin naqsi wal muradi fa shahir والمراد فالشهير للمتن عمدا فيه بالتغيير، إلا لمن يعلم المعاني وما يحيل اللفظ والمباني. Yace fasammihi musahhafa, to ka sa masa suna, ka kira shi da al-musahhaf. Hadisin da aka canza masa harafi shine musahhaf. Al-muharraf, wanda aka canza masa wasali shi kuma, amma da dai kusan abu ɗaya ne. Wanda aka canza masa wasali shine muharraf, wanda aka canza masa wasali harafi shi kuma me kenan? Wato ainihin musahaf. Musahaf mai harafai, canza harafi. Muharraf kuma aka canza masa mai wasali. Amma kowane, wa qad yutlaqu al-kull al-awwal ala al-akhar wal akhar ala al-thani, kowanne ana samu ana kiransa. Wanda aka canza masa harafi ana kiransa musahaf ko muharraf, wanda aka canza masa wasali ana kiransa musahaf ko muharraf. Da fatan mun fahimta. Amma in wannan da gangane, da ganga aka aikata wannan, laifi ne. Shine ce hada, wannan kenan. Wa harrim minhum tasarrufa, ka hana su caccanza taba hadisi. Kan mutum ya ce da gangan zai dinga jirkita hadisi, yana canza masa lafazi ko yana canza masa wasali, bin naqsi, ta hanyar ya rage hadisin. Ya ce wal muradifa shahir, zai ce wai bari ya kawo mai daidai da mai da hadisin, abin da ya fice zai kawo, bari ya kawo wani lafazi shahir, shahararre, wanda yake yayi daidai lil matni, ga matanin, amdan, da gangan, fi bitta gairi, ta hanyar jirkitawa. Kai ya haka. Misali kamar wanda yake so ya kawo hadisin din ta hanyar ma'anarsa, sai ya ce bari ya kotun din hadisin, amma zai sauya masa lafazi, amma dai ya san saƙon haka yake. Yawwa, riwaya bil ma'ana kenan. To ya ce ka haramta wannan.
Sai ga wa? Illa liman ya'lamul ma'ani, sai ga wanda ya san ma'anoni. Me yake nufi? Sai ga wanda ya san ka'idodin Larabci. In ya ɗauke wannan lafazin na Annabi sallallahu alaihi na hadisin, zai iya kawo na lafazin da yake daidai da shi ta fuskar ma'ana da kunsar bayanin saƙon da ake so a isar da lafazin. Wancan lafazin da ka kawo zai kai wannan saƙon, zai kai, ka sani, to shikenan. Shine illa liman ya'lamul ma'ani wa ma yuhilu lafza, da abin da yake raba, da abin da ke bata lafazi, shine yuhilu yufsid kenan, da abin da ke bata lafazi, wal mabani, da kuma ginin zance. Ma'ana ya san duk abin da zai faɗa, in ya faɗa kalma kaza ya san ma'anar ta fa kaza ba ta koma, in ya ɗauki kalma kaza ya san me kenan zancen abin da zai koma. To in ya kiyaye wa'annan sharaɗan, babu laifi. Malam anan gurin ne mana ishara zuwa ga na farko, a kiyayi tashifi da taharifi a cikin hadisan Annabi. Abu na biyu kuma akwai ya tattauna akan mas'alar riwayatul hadisi bil lafzi ko kuma riwayatul hadisi bi madha? Bil ma'ana. Al asl shine an tarwiya al hadith bi lafzihi kama rawahu ko kuma kama qalahu Rasulullah, hibzan li kalamihi sallallahu alaihi wasallama wa ada'an lil amana. Sannan sai na biyu kuma akwai halaccin mai jawazu riwayatul hadisi bil ma'ana, amma lakin liman kana aliman bil ma'ani wa ma yuhilu al lafz wal mabani, alaysa kadhalik? Shine abin da yake nufi. Fa in khafi ma'nahu ihtija ila sharhi gharibin mudihin ma ashkala aw jahaluhu li ajli na'atin yakthuru وجاء بالأخفى وما لا يشهر. فإن خفي معناه haka za a faɗi, asalinsa kafiya ce. Yawwa, idan ma'anar hadisi ta ɓuya, musamman lafazin an faɗi wani gwangwame man lafazi, ihtija, to a daidai wannan lokacin sai a buƙatu daga ihtaja ne, ya buƙata, ihtija mabani lil majhul, sai a buƙatu ila sharhi garibin, zuwa fassarar baƙuwar kalma, mudihin, mai bayyanawa, mai bayyana mai ma ashkala abin da ya rikitar. Wato nan gurin ya mana magana akan buƙatuwar mai ilimin mai karatu a cikin hadisi zuwa karatun mai kenan littattafan da suke magana akan garibul hadis. Garibu alhadis, idan kana karatu a cikin hadisi sai aka zo kan wata kalma da ma'anarta ta yi iskali, garibiya ce, to akwai wato ainihin littattafai da aka wallafa masu taudihi irin wa'annan mas'ala, su ake kira wato ainihin gara'ib ko a ce garib. Wannan ƙarin bayani ne mana. A alal misali ga littafin al-garib ko littafin an-nihaya fi garib al-hadith na Ibn al-Athir al-Mubarakfuri. Aw jahaluhu, to sai ƙara dawowa daga cikin dalilan da yasa ake raddin hadisi saboda da'ani akan wa? Akan mai riwaya. Aw jahaluhu, ko kuma jahiltarsa, an kasa gane waye mai riwayar, li ajli na'atin, saboda sanadiyar siffa, yakthuru, da ta yawa. Can an ce wane Zaidun, sai aka ce mai attammar. Can aka ce Zaidun, sai aka ce mai al'attar. Can Zaidun aka ce mai alqutni. Can Zaidun aka ce mai annajjar masalan. Kuma duk Zaidun ne, siffofin sai suka yi yawa. Sai kai tambanin, to can Zaidun da aka ce annajjar, to ba shi bane mai ba mai azzayyad ɗin nan ba, shine attammar ba, shine al'attar ɗin nan ba, kuma ashe dai shine kurin ne li ajali na'atin ne yakthuru. To anan gurin ko kuma kafin ya baka ansa sai ya ce waja bil akhfa, shi mai riwaya da sai ki faɗa siffar da wannan mai riwaya ya fice da ita, sai ya zo da abin da ya fi ɓuya a haƙƙinsa, wa ma la ya shaharu, da siffar da bata fi shahara ba. An fi saninsa da Zaidun azzayyat, mai sai da zait mai, amma shi ne ya tashi zuwa sai ya zo da ce Zaidun mai al'attar, ya san kuma yana sai da turare, amma ba kowa sai yana sana'ar turare ba. To kaga ya waja bil akhfa kenan wa ma la shaharu. To sai ya ce a nan gurin, to sai ya ce maka abshir, kai farin ciki, abshir, kai munna. Wa sannaful mudiha fi dhal ma'ana azala ma ashkala minhu anna aw annahu kana muqillan thumma la yakthuru anhu al-akhidhuna an-nubala. وصنفوا الوحدان في هذا فإن لم يذكر الاسم اكتسارا فاستبن. Yace to a daidai lokacin da aka ce an tara masa siffofin na an kasa gane shi, to malamai sun kare maka aiki, sun wallafa maka littafi sunansa al-mudih, shine wasannaful mudih fi dhal ma'ana. Sun wallafa maka littafi al-mudih sunansa kenan, talifi fage ne mai zaman kansa, Kurin malamin hadisi zai ɗauko wani malami ko wani rawi ya ce wane an siffanta shi shine azzayyat kaza, ce to duk mutum ɗaya ne, bari ka ji an kira shi attammar saboda kaza kaza kaza, ko lokacin da yake zaune a gari kaza shi ne ake kiransa attammar, lokacin da ya koma gari kaza ya koma min azzayyat, lokacin da ya koma kuma kaza kaza da shauran. Saboda haka dai duk mutumin nan guda ɗaya ne. Ta fata an fahimta. Shine almudih azala, wanda wannan almudihin ya gusar da ma ashkala anna, azala minhu, ya gusar mana daga wannan hadisin ma ashkala anna, abin da ya rikitar da mu game da wannan. To sai tafi dalili na gaba wanda yake jawo ayi raddin marawi a wannan nakali asalin sa me au annahu, sai ce a wannan au annahu ne asali, kamar can da muka ce ko falawwalul qasim a wannan ay au annahu, ko kuma cewa shi mai riwayan kana muqillan, ya kasance mai ƙarancin riwaya ne, thumma la yakthuru anhu al-akhizuna nubala, sannan kuma masu karɓa hadisi daga wajensa maɗaukaka su ma ba su da yawa. Kaga ai ba zai shahara ba ko mutum ne shi kansa bai yi riwaya da yawa ba. Sannan kuma abu na biyu mai waɗanda suka san akwai lokacin da kai riwaya ba kai riwaya da yawa ba, amma kuma an samu mai masu riwaya da yawa daga wajenka. Jama'a an fahimci wannan qadiyya? Sannan kuma ba shi da ɗalibai da yawa da suka riƙa daga gare shi. Kaga ai matsala za ta ƙara faruwa a tare da shi ta me? Ta ƙarancin sani, ta ƙarancin sani. Yauwa, kaga ya kasance muƙil ta fuskar riwaya daga malamansa, muƙil ta fuskar mai riwaya daga wa ɗalibansa. Su ne al'akizuna masu karɓa hadisi daga wajensa. Annubala jamu annabil, annabil shine mai alfadil, mutumin da ke mai daraja mai ɗaukaka, kuma za a iya fassara shi allabib, mai hankali. Wa sannaful wuhdana, to anan kurin malamai sun wallafa maka wani littafi, sun wallafa maka wani fage, so ko in ce sun samar da wani fage mai suna alwuhdan. Su ne masu riwaya ɗaiɗaiku, su ne alwuhdan, jam'u maza alwahid. Fi hada, a wannan fage, fa in lam yuzkar lismu ikhtisaran, to idan kuma sai shiga wata magana, idan ka shiga cikin hadisi sai ka ga ba a faɗi sunan mai riwaya ba iktisaran saboda takaicewa, akwai lokacin da mutum ya san waye sai bai faɗa ba, to fastabin, ka nemi bayani. Kurin sai aka ce mai an rajulin, ana sani fa za a ce maka mai an wane, kurin sai aka ce ma an rajulin ko anna rajulan. Da zaman karanta a cikin sira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su tafiya, an tafi da Abubakar, ko in ce da manzon mu da farko sallallahu alaihi wasallam shugaba, sannan kuma da wa Abubakar, da kuma Amir bin Fuhaira, da kuma wa ɗan sayyidina Abubakar ko Abdullahi, haka ne ko? Sannan kuma da wani dalil wanda yake ya nuna masa hanya. Shi wannan dalil din ya sunansa rajul, shi sai aka ce rajul a cikin wato ainihin yawa a cikin hadisin da muka karanta, amma an samu sunansa shine min Abdullahi ibn al-Urayqit, haka ne ko? Ibn al-Urayqit, wanda aka ce bai musulunta ba, ba a sa walam yu'raf lahu islam, ba a samu labarin ya musulunta ba. To almuhim abin da nake so nuna muku shine kaga sai aka ce rajulan, kaga aka yi iktisari ba a faɗi sunansa ba. To in kana buƙatar sanin sunansa to fastabin, yani fatlubul bayana amma za an ismihi waktashif, kai ƙoƙarin bankaɗo da yayo asalin sunansa. Wal mubhamatu sunnifat fi hadha wa fi siwaha lam najid maladha. Wal mubhamu rawi wal mubhamu rawi fi al maqbuli ولو أتى بلفظة التعديل لا يقبلن على الحصح حكما وإن يكن من قد روى مسمى. مالك والمبهمات. To anan gurin sai ce albishirinka, abshir albishirinka. Yace wal mubhamatu, ai akwai kuma wani shi kuma shafi, akwai wani fage shi kuma al mubhamat, rafaffun mutane su al mubhamat, jam'u mubham, wanda ba a faɗi sunansa ba. Wal mubhamul wal mubhamu ma fihi rawin lam yusam wa qul garibun ma rawa la. Ba shine ma dan baitin ba. Dalili daga cikin abin da zai saka gane wal mubahamu ma fihi rawin lam yusam, kaga mimun ce, kaga dole baitin da zai kare na gaba shi ma ƙarshen sa zai zama menene? Mim.
Wal mubhamu ma fihi rawi lam yusam wa qul garibun, ba zai zama haka ba. Wal mubhamu rawi, wal mubhamu ma fihi rawi lam yusam. In muka ce wa qul garibun ma rawa rawin faqat, kaga da'un ce, da'un ce wancan kuma kaga mimun ce. To baitin da ya kwanta. Aina hafazatu albayquniya, aina huffazuha? Sai ya ce wal mubhamur rawi la, sai ya ce wal mubhamatu sunnifat fi hadha, mubahamai an wallafa su a wannan kenan. Me aikin hadisi littattafai al mubahamat? Shi sa maktaba laburare mai ilimin hadisi ba karamar laburare bace ba. To ka kalli fa wannan fa a cikin ilimin hadisin ne fa, amma kowanne fa ayyuka ne, kowanne littattafai ake buƙata. Yanzu a ɓangaren ka nemi mudihat ko muwaddihat, ka nemi mai kuma al-wahdan, littattafai ne fa mujalladai, ka nemi mai kuma al-mubahamat. Aiki ne ba na wasa ba. Yasa malamin hadisi ba wanda ya kai shi hadda, ba wanda ya kai shi mutala'a, saboda kurin wa'annan mazajen da suke cikin hadisi rijal ai ba ƙaramin aiki ba ne ba. Ko iya rijalin da suka rawaito a ce Umdatul Ahkam, a ce daga iya sahabban da suka rawaito hadisan nan, a ce kowanne ka san tarihinsa, sunansa da inda aka haife shi da kaza kaza, ai zaka ɗauki lokaci kuma ka haddace hakan, ai ka haddace karatu mai yawan gaske. Balantana a ce ka ɗauko misali kamar Sahih Bukhari, hadisi kusan 4,000, in babu wato ainihin takarar ba kaza, kuka ce dubu kai gabaki ɗaya, a ce duk rijalun isnadin nan, duk da an ce dubu kan ba ana nufin duk kuma hadisi rijal ɗinsa sabo ba ne ba, ana samun hadisi 20 ma rijal guda 10 nan da suka rawaito na farko ko guda hudun nan su suka rawaito duk wa'annan misali. To kaddara ta Bukhari yana da rijal kamar 2,000 ko yana da 1,000, to a ce 1,000, a ce ka san su, sunan iyayensu, tarihin haihuwarsu, rasuwarsu, kaza kaza, gwagwarmayar su ta ilimi, ai ba ƙaramin aiki ba ne ba. Wal mubahamatu sunnifat fi hadha wa fi siwaha, ya ce a cikin waɗanda ba mubahamat ba, lam najid malaza, ba mu samu wata mafaka ba, ma'ana ba inda za mu je mu samu bayani akan irin waɗannan da ba faɗi sunansu ba, in dai ba a cikin me ba al mubahamat ba. Wal mubahamu, ya ce kaga mubaham rufaffe, asalin mubaham shine rufaffe kenan. Al mubahamur rawi, rawin da yake rufaffe ba faɗi sunansa ba, ka ce an rajulin misali fil maqbuli, idan misali wanda ya ibhamin karɓaɓɓe ne, to ba za a karɓa ba. Zai ce walau ata bi lafzati ta'dili, ko da ya zo da lafazin ta'dili, misali ya ce kamar haddathana thiqatun, wani amintacciya mai ya zantar da mu. Kaga nan da ya ce haddathana thiqatun, siƙa da ya faɗa ya yi ibhami, amma kuma ya faɗa bi lafzati madha al-jarh aw at-ta'dil, at-ta'dil, to shi ma alal la yuqbalan, ba za a karɓa ba. Wannan nunun tawkid ce al-khafifa, la yuqbalan, ba za a karɓa ba, alal asahi hukuma, a bisa zancen da yafi inganci a hukunci. Wa in yakun man qadara wa musamma, to idan kuma wanda ya riwaya ya kasance an faɗi sunansa, kaga wannan mun ƙare matsala akan me kenan, mubham ko ba faɗe shi ba. Fa in tara al-akhidha anhu wahida aw kana ithnayn rawaw fasa'ida, فالأول المجهول أعني عينا، والثاني المجهول حالا فينا، وهو الذي يدعونه المستور إن لم يوثق سلبه خبيرا. To idan aka kawo a cikin ruwaya an faɗi sunan mutum an faɗa, amma wanda ya ruwayan nan ya ce fa'in taral akhidha anhu wahida, ga malamin kamar Shu'ba, amma wannan hadisin mutum ɗaya ne ya karɓa a wajensa, au kana sunaini, ko mutane biyu ne kaɗai rawau, ko biyu ne fasa'idan sama da biyu amma ba su da yawa. To falawwalu, na farko wanne kenan? Wanda mutum ɗaya ne ya riwaya a wajensa, ani almajhulu, shi ake cewa majhul. Waye majhuli? Wanda mutumin da yake ba shi da yawan riwaya ko mutum ɗaya ne riwaya daga gare shi, to ya zama majhulul ain kenan. Shine a'ani aina ɗin nan, ma'ana almajhulul ain, ba a san ko waye ba, ba a gama sanin sa ba. Wasani almajhulu nabiyin, wasani almajhulu nabiyin kuma majhuli ne halan, wanne kenan? Wanda mutane biyu suka rawaito daga gare shi ko sama da biyu, haka ne ko? To shi kuma halinsa ne ba a gama sani ba, amma an san shi tunda har gashi sama da mutum ɗaya sun yi riwaya a wajensa. Shi wancan ba a san aininsa ba, na shaksan ma ba a san shi ba. Shi kuma wannan halan ne ba a san shi ba, an san shi tun daga jama'a da suka yi riwaya a wajensa ba, duk da ba su da yawa, halansa ne ba a sani ba. Fina a cikin mu, wa huwa alladhi yad'unahu al-mastura, kuma shine Wato ainihin mai ruwaya da malamai suke ce masa masturi. Al-mastur shine mai kenan? Allazi rawa anhu wa ithnan fasa'idan. In lam yuwaththaq, idan ba amintar da shi ba, ma'ana idan ba a masa tausiki ba, salbihi khabira, ka tambayi wanda yake masani game da wannan mutum don ka samu hukunci a kansa. Walibtida'u billadhi yukaffiru yuraddu man labasahu wa yuzjaru, la billadhi fussika fa huwa yuqbalu ma lam yakun da'iyatan wa yanqulu riwayatan tuqawwi ibtida'ah. Hadha alladhi ikhtarahu al-jama'ah. Sarrah صرح به شيخ الإمام النسائي الجوزجاني ثم خذ من نبائي بأن سوء الحفظ في الرواة قسمان في مقالة الإثبات وفي مقالة الأثبات: ملازم فالشاذ ما يرويه في رأي بعض والذي يليه طار وذا مختلط وفاقا، وكل ما نزمي له قد ساق من سيء الحفظ ومن مستور ومرسل مدلس مذكور، إن توبعت بمن يرى معتبرا حسن مجموع قد ذكر. ما لا والابتداء sai kuma ya tsallako kan magana akan biɗa. Duk wannan suna cikin asbabu raddil hadith ko kuma asbabu raddil hadith al-mardud ko wa ta'ni fi ruwat. Wal ibtida'u biɗa, kirkire da ƙage a cikin addini. Billadhi yukaffiru, biɗa da take kafirta mutum, to yuraddu, ana mai da wannan riwaya, ana mai da riwaya wannan mai riwaya. Yuraddu man labasahu, ana mayar da wanda ya cuɗanye wannan aikin. Labasahu khalatahu, duk wanda ya siffanta da siffar biɗa wanda take ta kafirci. Misali wanda yake cewa kamar ba Allah a aqidarsa, ko yake cewa Allah biyu ne, misali ya gano Allah biyu ne, to riwaya sa ba za ta ansu ba. Saboda wannan biɗa da yazo biɗa ce mana. To me biɗa? Duk abin da ka kawo shi a cikin addini banda babu shi ya zama biɗa. To saboda biɗa a ɓangaren usul, a ɓangaren aqida, ana mai da duk wanda ya same ta ko ya zo da ita, wa yuzjaru, kuma ana tsawatarwa ma akan ka a riƙe ta, ka karɓa. La billazi fusika, banda biɗa wanda ake fasikantar da shi. Idan mutum ya zanto mai riwaya ne amma yana biɗa, biɗa ta fasikanci, ma'ana biɗa ta ɓangaren abin da ya shafi mai kenan, wato ainihin furu'u ne, biɗa ɓangaren matsaloli na fiqihu, ya karo wani abu ko wani zikiri ko wata addu'a ko wata sallah, misali ya ce akwai wata raka'a biyu, ya kawo wata riwaya, ko kuma kurin bai kawo ya ce dai tana da kyau a dinga yin ta, ya faɗe ta, yi mata wani abubuwa da shauransu. Wannan mubtadi'i ne, dan biɗa ne, amma mai fasiki, musulmi ne. Kaga ba Allah ya wa shirka ba, bar ma so yake aiwa Allah da'a din, amma kuma sai me ya kauce wa tsari da Allah ya zo da shi na me, na kada aiwa Allah, kada a shige gaban Allah da manzansa. Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allah wa rasuli wattaqullaha inna Allah sami'un alim. To irin wannan ba a karɓa. Sai ce amma shi ma da sharadin fa wa yuqbalu, za a karɓa malam ya kun da'iyatan, mutakar bai zama mai da'awa ba. Me ma'anar mai da'awa? Ya zama mai kenan yana sa biɗa dan ya kira zuwa mai abishi a ga girman sa. Wayan qulu, yana cirato riwayatan, yana kawo riwaya da tuqawi ibtida'a, wanda za ta dinga ƙarfafa bid'arsa. Ma'ana ya kafa wata tafiya ko ya kafa wani abu, sai kuma ya dinga kawo wasu bid'o'i dan ya ƙara ƙarfafa wannan tafiyar tasa. To wannan ba za a anshi riwayarsa ba, duk da ba kafiri ba ne ba, amma ba za a anshi riwayarsa ba. Hada alladhi iktarahu al-jama'a, wannan shine ra'ayin da jama'ar malamai suka zaba. Sarraha bihi shaykhul Imam an-Nasa'i. Nan a gyara, ba sarraha ne, raɗin nan shadda ce, sarraha, sarraha. Amma saboda ma'aunin waƙa sai a ce sarrah bihi maimakon a ce sarraha. Sarrah bihi shaykhul imamin Nasa'i, malamin imamun Nasa'i Aljawzajani ko Aljuzajani, amma an fi cewa Aljawzajani, shi ya faɗi wannan. Summa khuz min naba'i. Sannan sai malam ya ce, shi wa kenan? Annazim ya ce to kuma ga wata sabuwar magana, ƙara riƙatta, ka riƙa daga labari na. Naba'i asalinsa naba'i ne, sai ya ƙara alif saboda mai ma'auni ya miƙe. Naba'i, naba'i, suratun naba'i. Bi anna su alhibzi, cewa munin hadda firruwa ce akan haƙƙin marawaita, kismani, ya rabu gida biyu.
Fi maqalatil asbati, nan ba isbati ba ne, asbati ne, alhamza a sama take. A maganar tabbatattun malamai, al-asbat jam'u sabt. Tabbatattun malamai abin da suka tabbatar akan sha'anin munin hadda shine mai munin hadda mutum biyu ne. Akwai mulazimun, akwai munin hadda da yake mai lazimta ko da yaushe wani baya iya kawo hadda daidai. Amma dan munin hadda na lokaci bayan lokaci, wannan baya sa a maida mutum, an fahimta. Amma ko da yaushe baya iya ruwaya daidai, shine mulazim kenan. To wannan fashazu ma yarwihi, da abin da zai rawaito ya zama mai kenan shazi, tunda kaga za a dinga shakka, sai ya zo zai faɗi magana ya dinga kan gaba kan baya, yana taraddudi, yana shakka, wannan mardud. Fi ra'ayi, a haka ne ko, fi ra'ayi ba'din, a cikin ra'ayin wani sashi na malamai. Wallazi yalihi, sai abin da yake bin sa bayan shazi kenan. Ɗarin, akwai ɗare. A'a, ai ya raba mana su'ul hibzun guda biyu, akwai mulazim ko, to sannan kuma akwai ɗari'un, shine ɗari ɗin. Wannan ɗarin takafifi, asalin sa menene? Ɗari'un, ma'ana akwai allazi ya dara'u duru'an, arid kenan. Su'ul hibzun shi ba mulazim ba ne ba, lokaci bayan lokaci ne. Akwai mutumin da ko yunwa yake ji ma ba zai iya ba da hadda mai kyau ba. Akwai kuma wanda in ya gaji hadda ba zai iya faɗar hadda daidai ba. Akwai kuma wanda idan yana jin ƙishirwa ba zai iya ba. Akwai wanda kuma in bacci yake ji munin haddasa take. Akwai kuma wanda in yana rashin lafiya. Akwai wanda kuma idan a halin wani aiki yake. Akwai kuma wanda duk wa'annan halayen ba su hana shi komai ga baki ɗaya. To wannan mai samun raunin haddar a irin wannan yanayi sunansa mai kenan? Ɗari'un kenan. Shi su'ul hibsin sa ɗari'un ne, ba mulazim ba ne ba. To wannan sunansa wa za mukhtalidun, wannan sunansa mukhtalid kenan, wanda wani lokacin daidai, wani lokacin kuskure. Wifaqan, wannan bisa ittifaqi kenan, shine ma'ana wifaqan. Wa kullu ma nazmi lahu qad saqa. Malai ce duk abin nan da waƙa ta koro maka ya kai mai karatu, min sayyi ilhibzi, daga magana akan mai mummunan hadda, wa min masturi, da magana akan mastur. Mun ji masturi ko, wanda yake ba a san halinsa, majhulul hal. Wa mursilin, da mai irsali, ba mursal ba, mursil. Mursil shine wanda zai kawo magana sai ya cire wani sai ya faɗi na gabansa. Mai irsali, mai mana mai zuwa da hadisi mursali, tabi'i kenan ko, ya daga hadisi zuwa ga sahabi. Kuma ba iya tabi'i ba, duk wani wanda zai mai rufe wani ko ya siffanta wanda wata siffa ba a san shi ba. Mudallisin, in ka ga dama ka ce mursilin siffarsa mudallisin, mai yin tadlisi, ko kuma mursilin daban, mudallisin ma'ana kamar wa mudallisin, amma bai sa wawun ba saboda baiti kada a ƙara shi. Wa mudallisin kenan da mai tadlisi. Yace mazkuri da ka ambata maka, duk wa'annan da na faɗa maka, in tubi'at, idan an musu rakiya, biman yura mu'tabara, da wanda ake ganin ya za a iya izina da riwayarsa, ma'ana riwayar da ta zo ta musu rakiya mai inganci ce, za ta iya karbuwa. To hussina majmu'un qad zukira, duk abin da aka faɗa ma ɗin nan za a iya mai za a hassana shi, ma'ana da'ifin ko mudallisi ko wato ainihin ko sayi ulhibzi ko mursali din, sai ka samu ga wani mutanen gari kaza sun rawaito hadisin nan mursali, amma sai ka samu mutane gari kaza sun rawaito hadisi, shine dai hadisin, amma shi kuma hadisin mai muttasili ko kuma musnadi. To yanzu ya sunan wancan hadisin da yake mursali yanzu ya inganta, amma me bi majmu'i at-turuq, ta hanyar hada hanyoyin hadisin, ba ta hanyar izina da iya hanyarsa ba ta nan garin, sai da muka yi la'akari da ɗaya hanyar da ta tabbata ta wani garin daban ko ta riwayar daban, sai muka hassana duka riwayoyin gabaki ɗaya. Shine duk wa'annan rabe-raben da ya faɗa maka ana mai da su, da sun samu rakiyar wa'yansu daban, to tasu za ta wayi gari ta mata mai kenan ta tashi za ta karɓo. Amma alam firadiha bi wahdaniyatiha ba za ta anso ba, la tuqbal, saboda bata cika sharadi ba, amma sakamakon wata ta zo ta taimake ta. A bisa wannan, a ƙarƙashin haka za mu iya cewa yanzu aka samu hadisi an rawaito shi mauqufi, an rawaito shi marfu'i, wannan zai cutar da hadisin ne ko kuma zai karfafe shi ne ma? Karfafarsa zai yi. A samu hadisi a lokaci ɗaya an rawaito shi mauqufi, an rawaito shi marfu'i, ba zai cutar da hadisin ba, ƙara masa ma mai ƙwari zai yi. Wanda ya rawaito shi mauqufi sai wani ya samo shi marfu'i, shikenan ya ƙara tabbatar da cewa hadisin akwai shi. Wanda ya rawaito shi mursali, wanda ya rawaito shi mai mausul muttasil, masha Allah yayi.
Nan da aka ce ƙwarin.
Ne ko da yaushe ina da munin hadda, to wannan ruwayarsa wato ainihin ba ta karbuwa. Amma wanda ya kasance ɗari'i ne lokaci bayan lokaci, to wannan ya kasance mai kenan muktalit. Shi wancan shazi wa kenan, wanda ko da yaushe haddasa ba ta da kyau, sai ulhibz ne, to wannan fashazu. Amma wanda ya zama na cewa wani lokacin ne yake kawo wannan ikhtilatin ko kuma yake kawo wannan rashin kyawun haddar, to sai zanto mukhtalit kenan. Ma'ana wa akharuna atarafu bi dhunubihim kenan, khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Ya zama na cewa khalatu bayna as-sawab wal khata, aw yaqtalituna aw yakhlituna bayna as-sawab wal khata, bayna as-sahih wal fasid. Suna ta'abiri bisa sahihi, suna yi, suna ba yusammi'una as-sahih wa yusammi'una madha? Al-muqtalit al-makhlut bi madha? Bi ghairi as-sahih, insha Allah. To yawwa, to sai a hassana. To ai duk wa'ancan da'ifai ne, shi kuma da'ifi in idza takassar turuquhu irtaqa ila madha? Ila darajatil husn, ma'ana asbaha hasanan bi ghairihi kenan.
قد ذكر.
Qad zukira, husina majmu'un qad zukira, ma'ana husina majmu'u ma zukira. Duk wa'annan abin da aka faɗa a baya za su zamto mai kenan hasanun. Saboda me? Saboda sun samu mutaba'a.
Mu gyara gurin ke.
Zakara ya sa eh mu zukira zai zama ƙwarai kuwa. Husina majmu'un qad zakara a qad zukira, insha Allah ƙwarai. Na'am, taqsimul khabar ila marfu'in wa mawqufin wa maqtu'in. Raba hadisi zuwa marfu'i da mawqufi da maqtu'i. Malin yace wa in tajid yantahi al-isnadu ila ar-rasuli, dan a gyara ba ila rasulu ba, kun ga dan mai ila rasuli, ila ar-rasuli khairi man qad sadu, imma sarihan aw yakunu hukma min qawlihi aw akhawayhi jazma, aw yantahi ila as-sahabi alladhi bil wasfi bil iman qad laqa an-nabi wa mata ba'du musliman, wa in ata bi riddatin takhallalat aw intaha لتابعي، وهو من يلاقي أي صحابي مع الوفاق، والكل بالتصريح أو بالمحكم كما تقضى آنفا في نظمي. ما ليتي وإن تجده، إذا كساميشي، ماذا يعني بها؟ الضمير فيها يعود إلى ماذا؟ الخبر. وإن تجد الخبر، إذا كسامو حديث ينتهي كينان إلى ينتهي الإسناد، isnadin sa yana tikewa ilar rasuli, a gyara ba ilar rasulu ba, zuwa ga manzon Allah, an wani an wani an wani an fulan an rasulullah, ko kuma qala rasulullah, ko inna rasulullah, zuwa ga manzon Allah khairi man qad sadu, manzon Allah da yake shine mafi alkhairin duk wanda suka yi shugabanci a duniya. Imma sarihan, ko dai a bayyana qarara, shine sarihan, a ce qala rasulullah, aw yakunu hukuma, ko kuma ya kasance a cikin hukuncin sarihi yake, kamar daga sahabi sai ya ce mun kasance ana ce mana, ko mun kasance ana umartar mu, shine yakunu hukuma kenan. To yace min qaulihi, kuma ya tike zuwa ga annabi, daga magana annabi ne aka ce annabi ya ce, aw akhawai, ko kuma ƴan uwan qaulu, shine mai fi'il da kuma mai taqrir, shine akawaihi. Sunna ta rabu gida uku: sunna qauliyya, sunna fi'iliya, sunna kuma mai taqririyya. Shine au akawaihi jazman, da yankewa ya faɗa haka, manzon Allah ya ce mana, ko manzon Allah ya aikata kaza, ko kuma mun aikata gaba abu kaza a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aw yantahi ila sahabi, ko kuma aikin yana tikewa zuwa ga sahabin annabi ne, allazi bil wasfi, allazi qad laqa annabi, sahabin da ya haɗu da annabi bil wasfi bil iman, amma lokacin da ya haɗu da annabi mai ya siffanta da siffa ta imani, haka ne ko? Ma'ana ya haɗu da annabi mu'minan bihi, sannan kuma wa mata ba'du musliman, ya mutu bayan ya haɗu da annabi, bayan ya ji wannan magana ko wannan aiki ya gano shi, ya mutu akan yana ya mutu yana musulmi. Wa in ata bi riddatin, kai koda ya zo da riddafa, koda sahabin daga baya ya fita kuma daga musulunci, in dai ya sake dawowa, shine wa in ata bi riddatin takhallalat, ko kuma ya zo da wata ridda da take ta ratsa, shine takhallalat. A wintaha, ko kuma hadisin ba ga tabi'i, ba ga sahabi ba, ba ga annabi ya tsaya ba, ba ga sahabi ba, a'a, bal ma li tabi'in, hadisin akan tabi'i ya tsaya, kama a ce Mujahid ya ce, Ikrima ya ce, da shauransu. Ya ce wa hawa man yulaqi, to waye tabi'i?
Sai ce shine man yulaqi ayya sahabiyin, shine wato mutumin da ya haɗu da kowane irin sahabi cikin sahabban annabi, amma ma'al wifaqi, tare da dacewa, tare da yin daidai ga da wannan sahabin a aqida. Ma'ana ya zama da yayi imani kamar yadda wannan sahabin ya imani, ya mutu akan musulunci kamar yadda wannan sahabin ya mutu akan musulunci, shine ma'al wifaqi. Wal kullu, duk wa'annan bitasrihi sun rawaito ta hanyar sarraha su ce wa annabi ya ce, ko sahabi ya ce, ko tabi'in ya ce, shine aw bil muhkami, ko kuma bisa me ma'anar hukumi muhkami, hukuman kenan yake nufi. Ma'ana kamar sahabin ya ce an umarce mu, ko kuma tabi'in ya ce me ana umartar mu ko ana ce mana. Kama taqadda, na a gyara ba kama taqaddi ba, kama taqadda, kamar yadda ya shuɗe, taqadda tamadda kenan, mada ce, qada ce, kamar yadda ya shuɗe, kama taqadda, a gyara wannan shadda da ya ce taqaddi, kamar yadda ya shuɗe anifan ɗazu-ɗazun nan fi nazumi a cikin waƙata. A ina ya wuce? Inda yake cewa ko imma sarihan aw yakunu hukuma, shine taqadda anifan din, a nan gurin yake nufi. Na'am. To alhamdulillah. To anan har yanzu malam bai faɗi sakamakon ba, haka ne ko? Ya dai gaya mana kurin maganar hadisi, ko dai ya tike zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya tsaya ga sahabi ko tabi'i, kuma ya je ga annabi ko mai daga magana annabi ko aikin annabi ko abin da aka yi a gaban annabi, haka ne? Ko kuma ya zama cewa yana cikin takariri, ko kuma yana cikin hukumul marfu.
Akwai ragowar baitukan shi ma.
To akwai su ai, shine ne ka ce na'am. Fal awwal al marfu' wal mawquf yud'a bihi ath-thani wal ma'ruf tasmiyatu ath-thalith bil maqtu'i, wa fi siwahu laysa bil mamnu'i. وقد يسمون الأخيرين الأثر. والمسند المذكور في نوع الخبر ما كان مرفوع الصحابي الذي فيه اتصال ظاهر غير خفي. فالأول المرفوع، نفر كون شيني مرفوعي wanne kenan? Wanda ya haɗe zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma marfu'in hukumi ko kuma me as-sarih. An ce as-sarih, a ce sahabi ya ce annabi ya ce, annabi ya aikata. Shi kuma al-marfu'ul hukumi shine sahabi ya ce mutane sun kasance ana umartar su, ko mun kasance a zamanin manzon Allah muna aikata kaza, ko kuma yana daga cikin sunna annabi kaza. Wal mawqufu, sai ce nabiyin shi kuma al mawqufu yud'a bihi thani, nabiyin ake kira mawqufi, wanne kenan? Wanda ya tsaya kan sahabi. Wa ma udifa lin nabil marfu' wa ma litabi'in wal maqtu'. Wal ma'rufu, mala ya ce sanannen magana shine tasmiyatu thalisi, ambatan na uku shi kuma bil maqtu'i, wanne kenan? Inda ya ce litabi'in kenan ko aw inta hali tabi'in, wanda ya tike ga tabi'i shine wa ma udif falin nabil marfu' wa ma litabi'in wal maqtu'u. Sai ya ce wa fi siwahu laysa bil mamnu'i, ya ce to da hadisin ma da ba ma ga tabi'i ba za a iya bashi wannan suna, haka ne ko? Hadisin da tabi'u tabi'in ya rawaito sunansa shi ma maqtu'i, shine wa fi siwahu laysa bil mamnu'i, ba a hana ka ba, kai din ba a hana ka ka kira duk wani ma hadisin da yake mai ba ma na tabi'i ba, ƙasa da tabi'i, shi ma ka iya bashi wannan. Sai kuma ka ta magana ya ce wa qad yusammuna al-akhirain al-athar, suna kiran, na'am, suna kiran wayannan guda biyun na ƙarshe ana ce musu mai al'athar, wanne kenan? Mawqufi da maqtu'i. Yawwa. Duk da dai an kawo ta magana cewa asar ɗin ne zai iya tattaro har marfu'in ma. Wakila la yaktasu bil marfu'i bil maqtu'i bal ja'a lil mawqufi wal maqtu'i. A wannan khabar kenan. Bal ja'a lil mawqufi wal maqtu'i. Fa huwa ala hadha muradiful khabar. Yawwa, fa huwa ala hadha muradiful khabar wa shaharu shumula hadain al athar. Wayannan guda biyun kenan, wato wannan magana kenan. Amma dai zance mafi inganci shine asar ɗin yana tattaro dukansu. Sai dai amma in kana son ka ce asar kana nufin abin da ya zo daga annabi, sai ka ce mai wafil asar an rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wal Musnad al madhkur fi naw'il khabar, malam ya ce hadisi Musnad da ake faɗa a cikin nau'in hadisin, an ce Musnad me ake nufi? Yace ma kana marfu'a sahabi. In an ce ina hadha min musnadi Abi Bakrin, me ake nufi? Hadisin da Abubakar ya fito daga manzon Allah.
Musnad Abubakar, kama Musnad na Imam Ahmad kenan, Musnad na Abi Dawud at-Tayalisi, duka wa'annan sun gina su a bisa tsarin mai kenan? Masani na sahabbai, kowane sahabi da wato ainihin musnadinsa. Shine ma kana marfu as-sahabi alladhi fihi ittisalun, wanda a cikinsa akwai wato ainihin ittisali gairu khafi, wanda yake ba ɓoyayye ba, fihi ittisalun. Nan tambayi ma kana marfu as-sahabi, wanda ya kasance wato ainihin hadisi daga abin ɗagawa na sahabi, alladhi fihi ittisalun, wanda a cikinsa akwai wato ainihin sadarwa zahirin bayyananniya, gairu khafi, wacce take ba boyayya ba, ma'ana ƙarara sahabin nan ya ce annabi ya ce kaza, kuma hadisin ya zamto ya haɗe tun daga wane, daga wane zuwa wane, zuwa wane, zuwa wane, zuwa sahabin, zuwa annabi, ba inqida'i, a samu ittisalun tamun zahirun gairu khafi, ba ɓuyan komai, komai bayyananne ne a cikinsa. To maza yusammuna hadha alhadith an-naw' min alhadith almusnad, wal Musnad almuttasil al-isnad min rawi hatta al-mustafa wa lam yabin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sha Allah, ma sha Allah, wa iyyakum.